Hello friend, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a sabon bidiyo namu a wannan channel ta Hamraz. Kamar da na yi muku alƙawari, duk wani update da ya shafi Ice blockchain ɗin nan da suke Ice Network, insha Allah zan yi muku bayani game da abin da ke tafiya. To sun fitar da wani sabon update ne na ga ya da kamata, saboda na yi alƙawari duk abin da ya shafe shi insha Allah zan sanar da ku. Kamar da kuke gani, sun ba da wani update ne. In kuka shiga Ice ɗin naku ko Sunweb ko wanne ne, za ku ga sun sa "Join your set your wallet and get ready for distribution." Kun gane? Kowanne ka shiga daga ciki za ga sun sa maka wannan rubutun. Bari mu shiga Sunweb mu gani. Duk sun saka wannan rubutun. To insha Allah wannan bidiyo zan muku cikakken bidiyo yanda za ku buɗe wancan wallet ɗin da suka ce a ciki za a yi distribution. Kamar da gani, shi ma gashi sun ce gashi nan "Join, set your wallet and get ready for distribution." To sai mu zo mu danna kan rubutu. In ka shiga cikin Sunweb ɗin naka ko duk wani mining ɗin da kake na in dai na kan wanda yake Ice blockchain ɗin ne, za mu zo mu taɓa kan nan yanzu. Kawai sai ka taɓa kan nan. Idan ka taɓa kan nan gurin, za ku ga yana ɗan rolling haka kamar yadda kuke gani. Sai ku bari ya buɗe, zai kawo ku shafi kamar haka. Zai nuna muku akwai Play Store, ga API, Android APK, ga kuma App Store na masu iPhone kenan. To mu yanzu Android muke da shi, za mu zo mu danna wannan na farkon. To idan kuka taɓa, automatic zai kai ku cikin Play Store naku ne, ko in iPhone ne zai kai ku App Store ku yi downloading ɗinsa. To ni already kun ga shi nan na yi installing ɗinsa, ga shi nan an sa Ice Lab. To sai mu danna open ɗinsa haka. To kamar yadda kuke gani haka, kamar wani social media ne dai, gashi nan dai. Sai mu zo mu danna continue. To sai zo na sun ce enter identity key, to ba mu da shi. Sai mu zo mu danna ya ƙasa register nan, sai mu taɓa kan register. To a nan za ka zo ka zaɓi abin nan, ka zaɓi abin da za ka amfani da shi. Misali ni zan sa misali wannan, misali zan sa wannan, gashi na sa wannan. Sai in zo in danna continue. Ga yana ɗan preparing a nan, yana verification a nan kamar yadda kuke gani. To gashi nan sun ce zan zaɓi abun nan ne, sai in zo in danna eh, zan yi amfani da wannan. To gashi sun ce ka sa pin ɗinka na cikin wayanka kenan. Kamar dai misali na sa pin ɗina da ke cikin kan wayana kenan. To bai ba dai suka ce mun. To ga dai shi nan dai. To nan dai za ka sa pin ɗin da ke cikin kan wayanka ne, kun gane? In ma bai ba, za ka iya danna kamar back, za ka ga ya wuce da kai kamar haka. To sai ka zo ka saka name ɗin da kake so ka yi amfani da shi a nan kamar misali. To yanzu ga shi na sa wannan. Sai ka zo ka creating strong password. Strong password shine kamar irin misali farko capital letter, sai yayi good a nan guraren. Misali Hamraz, misali kun gani, misali in sa star sai irin one, kun ga gaba ɗaya yayi good nan, kun gani. To yanzu kun gashi, yanzu misali na sa wannan. Yanzu gashi nan, sai ka zo ka in ka sa nan, sai ka zo ka sake confirming a nan. Gashi na sake confirming. To sai yanzu in danna continue kamar da kuke gani haka. Yana ɗan rolling a nan guraren. To zai kawo ka nan shafi, za ka iya dannawa ka sa ai biometric, ai fingerprint ɗin, ko ka ƙyale shi ka wuce. To ni dai ban sa ba. Sai in zo in danna ka sa sunan da ke kai, misali ka sa sunanka dai, complete sunanka. Misali ka sa ainihin sunanka. Misali gashi na sa nawa. Sai ka zo ka sa nickname, misali dai wancan ɗin, sa nickname ɗinka. Misali gashi yanzu na sa misali wannan, na sa haka. Sai ka iya sawa ya gayyace ka, kana son ka sa, sai ka sa irin misali wannan Hamraz Tech TV ɗin, ina jin shi ne. In a wajen inviting, who inviting, sai ku rubuta wannan, kun gane? Sai ku rubuta Hamraz Tech TV, zan ajiye muku shi a saman screen nan. Sai ku danna save. Kamar yadda zai kawo ku shafi kamar haka. Sai ka zaɓi yaren da kake buƙata, sai ka zo ka danna continue. Yana nan, ni ga yana a English, na bar shi a English ɗin shi. Sai mu zo mu ƙara danna continue. Nan zai kawo muku ku sa password ɗin da kuka sa da yanzu da kuka creating kenan. Yana in kun sa password ɗin da kuka creating nan, sai ku danna continue. Sai mu danna kan continue nan.
Yana ɗan loading nan, confirm kenan. To ga nan zai ƙara kawo muku shafi nan, zai kawo ku shafi kamar haka. Yanzu gashi mun riga da mun buɗe abin da suke buƙata, sai mu zo mu ƙara danna inda aka saka alama kamar wallet ɗin nan. Kun ga nan guraren, kun ga abin da ya kamar wani social media ne, to amma dai duk yana amfani da wallet. Sai mu zo mu danna nan guraren. Muka danna nan, kamar misali za mu yi danna, za mu yi a ce za mu turo coins. To yanzu misali, to abu na gaba, za mu zo mu danna inda aka sa kamar wallet ɗin nan. Idan muka danna kan wallet, za mu zo mu danna kamar yin receipt ɗin nan. Za su ce gashi nan "Success, protect your wallet" meye, sai mu danna protect ɗin kamar da kuka gani. To abin da zai kawo ku shafi kamar haka, za su ce ku yi backup ɗinsa, za ku yi backup ɗinsa kamar yadda kuke gani. Zai nuna muku Gmail ɗinku wanda kuke buƙata, kawai sai ku saka kamar yadda kuke gani. To gashi misali zan amfani da wannan na farkon nan nawa kenan. Zai ɗan yi loading da ku kamar haka, zai ɗan yi, gashi ya ɗan rolling haka kamar yadda kuke gani. Ku bi step by step kamar yadda muka yi, ku yi haka, sai mu danna continue haka. To sai mu zo mu alamar tick nan, sai mu yi scroll sama, sai mu zo mu danna continue. Kun gani, gashi yana ɗan rolling a nan guraren. To kun ga yanzu wannan yayi. To sai abu na gaba, sai ku zo kun ga nan ɗin shi ma recovery key ɗin nan, tabbatar kun ɗan wannan recovery key, sai mu danna start ɗin nan. To nan zai nuna ku sa wannan key naku, password ɗin da kuka saka. Sai mu zo mu sa, ni gashi dama na yi copy ɗinsa ne, sai in danna confirm. Password ɗin da kuka creating shi za ku sa a wajen. To kamar yadda kuka gani, wannan ku tabbatar yana da matuƙar amfani, ku je ku adana shi da kyau, ku ɓoye shi. Wannan shine recovery key ɗin ku, recovery ID, identity name ɗin nan, identity key name na farkon nan, kun gane? To shine suka baku. Misali sai mu je mu copy su, duk ga su mun copy, kun gane? Gashi mun yi copy shi ma haka, kun gani, recovery ID and keys menene. To ku tabbatar kun je kun copy shi, kun ajiye shi guri mai mahimmanci sosai, kun gane? Kun gane? Za ka iya ma screenshot ka ajiye. To in kun tabbatar da kun ajiye wannan, kawai da yake na buɗe muku ne saboda ba wani amfani zan yi da shi ba, sai in zo in danna continue da na riga da na buɗe nawa. Yawwa, sai in zo in danna nan. To a nan zai kawo ku shafi kamar haka, sai ku zo ku saka wa'innan abubuwan da kuka yi copy ɗin. Kun ga amfanin su a nan. Yanzu already dama na riga da na yi copy ɗin su gaba ɗaya. To yanzu kawai zan zo in danna wajen inda nake ganin copy clip ɗin nan. To kamar da gani, zan zo in saka wannan na farkon, gashi nan daman, sai in taɓa shi haka, gashi ya hau. Sai kuma wannan na biyun gashi nan, sai in zo in taɓa shi, gashi nan haka kamar yadda kuke gani. Oh sorry, ban fitar da abun ba daga wajen. Yawwa, to ban taɓa ba. Yawwa, a nan zan zo sai in saka shi haka. Za ku ga ga nan yayi good. Saura wannan na, sai in zo in ƙara taɓawa shi ma, in zo in sa shi, gashi nan. To in har kun sa daidai, za ku ga duk yayi good good ɗin nan. Sai mu zo mu taɓa continue. Kun gane? Gashi nan sun ce "Successfully protected". Shikenan, kun gama komai. To abu na gaba, gashi nan za ku ga mun gama na farko kenan, yayi good. Sai na biyu, sai mu zo mu sa email. Sai ku sa email ɗinku. Misali gashi zan sa wannan Hamras Tech TV. To sai in zo in danna next. Ku bi wanda muka yi step by step ɗin nan da muka yi, sai ku yi ku sa. Bari mu sa password. Yau gashi nan, sai mu danna continue. Yauwa, gashi nan kamar yadda gani, gashi sun ce sun tura mana saƙo a cikin email namu kenan. Sai mu shiga cikin email, shiga za ku ga saƙon ya zo, identity ɗin nan, kun ga shi nan. Za ku zo ga saƙon nan, sai ku yi copy, ku je ku saka a wajen. Yauwa, yanzu gashi na yi copy, sai in koma cikin application ɗin, gashi zan zo in saka kamar yadda gani, gashi nan, in danna confirm. To kun gani, shi ma sun ce "Backup success". Gashi nan wannan yayi good. To yanzu wannan dai ba compulsory ba ne, authenticator ɗin nan, kun gane? In kuka saita wa'innan, za ku iya zuwa ku je ku sa wannan number wayan ku, kun gane? To yanzu misali sai ka zo nan ka taɓa ƙasar da kake, misali sai ka zaɓi inda. To wannan shi ma har yanzu dai ba Najeriya gaskiya, shi ma ba dole ba ne. In har kuka je kuka sa wa'innan abubuwan, kawai ya wadatar wa'incan abubuwan, kun gane? In dai har kuka sa shi, zai nuna muku za ku iya amfani da shi ko ma menene, za ku iya receiving coins. To a nan ne yanzu akwai abin da za su ce mu ɗauka mu je mu yi linking nan gaba. Idan kuka kalli bidiyon nan, ya kamata ku je ku saita kamar yadda muka saita. Kamar yadda nan duk kun ga duk irin coins ne, kun gane? Wanda za ka iya receive, za ka iya turawa, ga su Tron, kun gani? Misali za ka dai, gashi nan dai abin da suka ce dai a yi kenan. To Allah ya sa mu dace. Da fatan kun ji daɗin kallon wannan bidiyo. Kar ku manta da liking A yi sharing domin 'yan uwa su amfana, wanda kuma bai min subscribing ba ya daure min subscribing. Na gode, sai mu sake haɗuwa a wani bidiyo na gaba. Ku kasance da wannan channel ta Hamras domin kawo muku update game da duk abin da suka shafi Ice Network blockchain ɗin nan, insha Allah.